In bidiyon ne ya wuce ka, kayi asara.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu al'ummar manzon Allah.
In wannan sirri ya wuce ka, kayi asara.
Amin sharing ɗin bidiyon nan saboda Annabi, ba dan ni ba.
Wannan sirri ne mai amfani.
Ine ma kowa fatan alkhairi.
Kakka yadda wannan sirrin ya wuce ka.
Gaskiya abin da na gani zan yi magana a kansa, amma da izinin Allah, don ana son abu mutum ka tabbatar da gaskiyar abin da ka gani. Da yawan mutane da ina gida sun bani sauta akan maganin mayu, maganin mayu na taho da shi kuma akan abin da ya shafi maganin mayu, abin da ya shafi karya jifa, sammu, makaru, ɓangaren jalabi, dafa'i, sabulu da sauransu nan ƙasa mai tsarki. Amma abin da na zo na samu ya wuce a ce wai iya magani, iya mayu ne. A'a.
Lallai da gaske.
Abin ya bani mamaki. Yanzu kun ga dawowa ta kenan, an sha ruwa, amma wallahi ko ruwa ban samu sha ba. Akwai mutanen da na samu ba su da lafiya, akalla sama da kusan mutum biyar. Guda biyu daga cikinsu ko magana ma ba za su iya ba. Kuma wallahi tallahi zuwan da na same su a cikin wannan lamarin, dukansu jifa ne, jifa ne, ba magana abin da ya shafi maye ba ne ba, a sammu ne. Sai na tsaya nake tambaya wata baiwa Allah, mun daɗe muna fira ta har tsawon kusan awa 2 muna fira da ita. Take ce min, "Halifa, abin da ke faruwa, idan har kana ɗauko mutane kana kawo daga Najeriya ƙasa mai tsarkin nan, to akwai waɗanda a cikin Hausawan namu ne, ba wai wani na nesa ba ne, na naka ne Hausawan dai, su kuma aikin su jifa, aikin su su riƙa jifan mutum. Idan suka ga zaka tara kuɗi ko zaka samu wani abu duniya, su je su jefe ka, a kore ka daga gurin aikinka, ko a hana ma takarda, ko su maja a kama ka a maida ka Najeriya. Suna da malaman da suke musu wannan aikin." Wa iyazu billahi. Ubangiji Allah ka sauke, Allah ka takaita mana wahala. Abinda nake tunani, idan ka kori wani daga inda yake neman abinci, ko ka je ka mai jifa, an mai sammu ko wani abu, kai me rabanka, me zaka samu? Zaka mutu fa. Ko me zaka yi, zaka mutu, zaka koma ma Allah. Ko me zaka yi, dole ne ka mutu. So abin da yasa na ce zan yi wannan bidiyon don in faɗa wa mutane, hakika tabbas a zahiri akwai mayu, akwai mayu. Kuma kaka ce wai a cikin Larabawa ko a cikin wani abu, a ko ina akwai su. To duk inda aka ce ma dama guri ne mai yawan jama'a, ko makaranta ko kasuwa ko kuma wani gurin ibada, za ka ga mutum amma baka san waye shi ba, wani ba ma mutum ba ne ba.
Lallai da gaske.
To kaga sai da addu'a da sauransu. To a zahirin gaskiya, a inda duk ka samu Hausawanmu da yawa a gurin inda suke sana'o'i da sauransu, akwai waɗanda suke tare da mayu da yawa. Don haka idan bawan Allah za ka zo ƙasa mai tsarki, ka san da wa za ka yi mu'amala, ka san wa zai baka abinci ka ci, ka san wa zai baka ruwa ka sha, saboda ka zo ne bautar Allah, ka zo ibada. Kar ka zo kuma daga baya ka samu wata matsala a jikin ka, samu ciwon da za ka rasa gane kan shi. A ƙarshe kuma in ka je asibiti nan, tsada ne komai za a maka, dan ba irin kalar kuɗin mu ɗaya da su ba gaskiya. Kuɗin mu za ka ga kamar ba kuɗi ba ma in ka zo nan, kuɗin su sun fi namu daraja sosai. To don haka ina ma kowa fatan alkhairi. Na faɗa muku wannan ne don ku ji, kuma abin ya ɗan bani mamaki sosai. So don haka a cikin iyawar Allah, albarkar sayyidina Rasulallah, magani da na taho da shi akan abin da ya shafi iska ko maye ko wani ko ma dai menene, abin da ban taho da shi ba gaskiya kawai kai, hatta maganin sanyi da zafi da abin da ya shafi olsa, abin da ya shafi kamar rariyan hannu, abin da ya shafi kana samun kuɗi yana lalacewa ko ana ma alƙawari ba a cikawa, duka na taho da magani. Kuma abin da ya sa na taho da su haka da yawa, saboda dama tunanin yadda ake ta faɗa min, saboda akwai magungunan da mutane suka bani sautu suna nan a daban suke, nasu ne, kuma zan kai musu saƙonsu. Amma dai yau ɗin nan na ga abin mamaki wallahi. Da na je na samu wannan mutanen, shukuran la faharan la, na samu mutum biyar, biyu ko magana ba sa iya yi, ba za a iya shiga ma inda suke ba. Amma mutum uku daga cikinsu na ba su magani, kuma zan ƙara komawa. Amma ɗaya da zuwa na, wallahi Allah, ƙwaya ɗaya ko sakan 10 bai tashi, saboda shi wannan maye ne ya kama shi. Amma wannan biyun dukansu sammu ne. So don haka duk wanda yake da buƙatan magani akan abin da ya shafi irin wannan matsalar, to ya zo ya karɓi magani. Kuma magani ba tsada gaskiya, akwai shi, na taho da shi, amma gaskiya bai da yawa. Dan in ka bari ya ƙare kana cikin wannan ƙasar, to bai zama lallai ka sake samun wani mai kyau ba irin wannan. Dan samun abu mai kyau ko nawa ne mutum inda yana da kyau zai siya. Ba sa ganin tsadar abu a nan gaskiya, sai dai abin da suke so ka ba su abu mai kyau. Don haka wanda yake da buƙata, gobe in Allah yadda za mu tafi Makka.
Daga nan Madina za mu tafi Maka in Allah ya gobe, amma ina sa rai in na je zan dawo Madina da izinin Allah. Ga nambar wayan da zaka same ni a WhatsApp kaɗai, ban da kira, don girman Allah, saboda bana son takura. Lambar wayata shine 090 0 kenan 90, sai ka sa 17 17. In ka sa 17, sai ka sa 59, ma'ana biyar kenan tara, sai ka sa 0, sai ka sa kai 50, shine kenan 50 daidai, sai ka sa kuma 99. Wannan ita ce namba na ta WhatsApp kaɗai, ban da kira. Ko kuma ka sa 080 26 27, sai ka sa 84, sai ka sa 22.
Lallai da gaske.
Ita ma ta WhatsApp ce. Allah ya bar mu da manzon Allah, Allah ya bada lafiya, Allah ya sa mu ibada lafiya mu gama lafiya. Allah ka ba mu ikon taimaka ma al'umma a ɓangaren ilimin da Allah ka sanar da mu. Ine ma kowa fatan alkhairi, masoya manzon Allah.